Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kasuwanci Na, na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ban faɗa wa Amma inda na je ba, na san faɗa za ta min, kawai na yi shiru. Washegari kuwa dama ya ce 5 p.m. zan je gidan da ya ce. Ba tsoro na shirya na tafi, ba wahala na gane gidan, na fita daga Napep. Na ga gida rafkeke, na ƙwanƙwasa, sai ko ga mai gadi ya buɗe yana ganin budurwa. Ya san irin matan da Honorable ke tarawa ne kullum ne. Da fara'a ya tarbe ni ya ce shiga, yana ciki, nan ya min iso har cikin falon Honorable. Sai lokacin tsoro ya kama ni, lokacin na hango Honorable daga shi sai singlet da gajeren wando yana latsa waya. Da fara'a yana washe baki ya ce, "Zauna mana kyakkyawa mai kyan sura." Na ce, "Ba sai na zauna ba, idan za ka taimake ni to ka bani don Allah." Dariya ya ce, "Zo mana, ke ya kike abu kamar bagidajiya, ina ganin ki wayayyiya, zo mu ji daɗi mana sannan na baki kuɗin a wuce wajen kawai." Tsorata na ƙara yi, na fara ja da baya, na ce, "Ni an ce ba kyau namiji ya riƙe ma mace hannu, ni dai zan gudu." Honorable ya yi dariyar ƙuruciyata yana lallaɓa ni yana hure min kunne, amma na ƙi matsawa ko kusa da shi. Tasowa na ga yayi ya taho jikina ya fara shafa min fuska, yana ƙoƙarin cire min hijab, yana sakin wani gurnani. Ai da gudu na ja baya a ruɗe na buɗe ƙofar na fice da gudun tsiya. Ko mai gadi gani ya kamar walƙiya na buɗe ƙofa na fice wuf. Ina haki na fito da matsiyacin gudu. Na cukwikwiye hijab ɗina ina tattara siket ɗina. Ba takalmi a ƙafata, tuni na watsar da su. Na sami gefen titi kawai na miƙe na dinga tsinka uban gudu. Ka rantse 'yan mafiya ne ko zaki suke bi na. Ga unguwar shiru irin ta masu kuɗi, ba kowa, ba kowa, ba a ganin ko mota a titi. Can na ji ƙarar mota ta bayana, tunanina Honorable ne. Haba ai sai na ƙara ƙarfin gudu. Yi nake yi kamar numfashina zai fita. A hankali motar take tafiya a saitina. Sai lokacin ina gudu na ɗan kalli glass ɗin window ɗin. An sauke glass ɗin ana ta min magana ta ciki, gudu nake iya ƙarfina. Da ƙarfi na ce, "Wallahi ba zan tsaya ba. Honorable tsinanne ɗan iska." Ina ta zagin mai motar, ji nake Honorable ne. Ashe Ayan ne yake ta bina da motar yana sheƙa dariya. Yanda ya ga ina uban gudu kamar na tashin ƙiyama. Tsabar mugunta sai ya ƙi yi min magana, kawai yake ta bina da mota, duk inda na sha kwana sai ya sha da motar. Yana ta dariya. Har sai da ƙarfina ya ƙare tas na fara ƙoƙarin tsayawa. Ashe ban sani ba, idan gudu ya cika yawa ya kai wani limit ɗin, mutum kasa tsayawa yake da kansa. Ina so na tsaya, ina ƙoƙarin turjewa, amma ina, gudu kawai nake falfalawa. Na fashe da kuka kuma ina ta guduna kamar masifa. Sai da ƙyar na samu na riƙe wata bishiya sannan na zube a ƙasa a wajen ina mai da numfashi. Daidai lokacin saurayi Ayan yana ta dariya har da ƙwalla. Sannan ya take birki a inda nake ƙu yana ta dariya yana riƙe ciki. Sai da na huta sosai da sosai sannan na tashi tsaye ina karkaɗe jikina. Sai lokacin na hango, ashe shi ne ba Honorable ba, kawai ni ma abin ya bani dariya kamar sabo. Na dinga sheƙa dariya har da ƙwalla, a ransa ya ce, "Lallai yarinyar nan da alama mahaukaciya ce ko aljanu gare ta." Na kalle shi saitin windon na ɗaure fuska sannan na maka masa harara. Ai kuwa ya fito a fusace, na firgita, ba damar guduwa don na gaji. Ina ji ina gani ya fito ya zabga min mari sannan ya jefar da ni a ƙasa. "Ke!" ya daka min tsawa. "Ba na son a min ko kallon banza, mind your fucking business." Ba na jin Turanci, tunanina ya san business ɗina da nake yi a gida. Kawai sai na ce, "Dama ai ni kasuwanci na nake yi, ina ruwanka da ni? Haka kawai sai ka dinga cin zalina don ka ga ba mu da kuɗi? Ai kuɗin naku ba na tsoron Allah ba ne tunda ba a taimako. Sai yawo a mota ana zalunci." Tsaki ya ja mai ƙarfi cikin taƙama ya koma lafiyayyiyar motarsa fu ya figi abarsa. Ni kuwa na turo baki tare da cewa, "Allah ya isa, duk ranar da ya sake mari na again, Allah sai na rama, za a gani ai."
Nan na gama kuri na sannan na tafi gida abina. Washe gari ban tsorata ba, na ƙara shiri na tafi gidan vice chairman neman taimako, amma haka na yini ban samu ganinsa ba. Sai yaronsa. Na ce don Allah wajen vice na zo, idan ba za ka damu ba ka ban hanya na gan shi. Cikin ɗaure fuska kamar zai buge ni ya hayayyaƙo min da masifa. Ke malama, an faɗa miki ya tafi umara, ba zai dawo yanzun ba. Irin ku dama 'yan mata maƙaryata da iyayenku. Saboda son abin duniya sai ku fara ƙarya. Kuna zuwa maula, daga nan a lalata ku. 'Yan iskan yara. Har nawa kike amma har kin san yawon maula? Nan dai yaron vice ya min tatas, na baro ƙofar gidan da takaici. Ban dai ƙara haƙura ba, washe gari haka na ƙara shiryawa na nufi gidan wani kwamishina na ilimi. A bakin gate ɗin ƙofar gidan na yini ina jira ko za a bani dama na shiga ciki, amma masu gadin ko kallo na ba wanda ya. Har zan tafi sai ga wani ya taho da jibgegiyar mota, kiɗa na tashi. Malam, nan take muka yi ido huɗu da wani saurayi black handsome ɗan gayu. Sai kallo na yake, ina tsaye aka buɗe masa gate. Sai wani kallo yake bi na da shi kamar tsohon maye. Nan take na ga ya sauke glass yana murmushi tare da ya fito ni da hannu wai na je. Da sauri na ƙarasa, sai kallo yake ƙare min tun daga sama har ƙasa. Ya ce, ‘yan mata, wa kike nema? Na ce wajen babanka na zo, kwamishina na ilimi, da alama kai ɗansa ne ko? Murmushi ya ƙara saki yana min kallo irin na 'yan duniya, ya ce ai ɗansa ne ni. Ya aka yi? Nan na sanar masa taimakon da nake nema akan rashin lafiyar Amma. Ya ce wannan ai ƙaramar matsala ce, beauty. Kawo na sa miki namba ta. Na ce ni ba ni da waya, mu talakawa ne. Baki ya taɓe tare da ɗauke kai yana cewa ai kuna da amfani ta wani fannin. Ban gane me yake nufi ba. Kawai na ga ya miƙo min wata waya sabuwa dal a kwalinta, amma ƙarama ce, Nokia mai kyan gaske. Ya ce kin ci sa'a baby, na siyo wa yaron mama waya, karɓi ki riƙe wannan. Ga SIM card sabo, bari na sa miki, za mu dinga magana ta waya. Kafin Abba ya dawo sai a kai ta asibiti. Tunanina da gaske ne, ba na tunanin komai, na ce ni dai ka bar wayarka, amma ka bani namba ɗinka zan neme ka, ka ji? Karɓi, kar ki damu, kyauta na baki 'yan mata. Kamar ki ba waya ai abin kunya ne. Cike da tsoro dai na karɓa, hannu na rawa. Garin zai miƙo min sai da ya shafi hannuna yana sani har da lumshe ido. Da sauri na ɗauke hannuna ina godiya. Da kansa ya haɗa min wayar da komai. Ya sa min namba ɗinsa a ciki, ya ɗauki nambar tawa. Sannan ya miƙo min 2,000 wai na hau napep. Na ƙi karɓa, kawai sai ya zubar min da kuɗin a ƙasa yana shu'umin murmushi. Ya figi motarsa ya shimfiɗa cikin wannan gida na alfarma. Na daɗe a tsaye ina tunani, kawai dai na ce Allah ga ni gare ka. Na kwashi kuɗin na yi gaba abina. Da na je gida Amma don kar ta hana ni amfani da wayar sai dai ƙarya na ce Amma yau dai na karɓi kuɗin adashina na gidan Haule. Kin ga na siyo. Amma yau dai na karɓi kuɗin adashina na gidan. Kin ga na siyo waya sabo. Dan ba za a ce a gidan nan ba mu da waya ko ɗaya ba. Nan suka dinga murna da tsalle, Amma har da sa albarka tana murna. Dama yaran zamani ba dai zuba ƙarya a kifar da iyaye a kwana can ba. Next day ban haƙura ba dai saboda ina tsoro kar fa na zo ba a samu tallafi wajen ɗan kwamishina ba. Kawai na shirya na tafi gidan ɗan majalisa na tarayya da suke zama a Abuja. Ni dai na san ba lallai na same shi da family ɗinsa ba, domin wasu ma ba a sanin inda gidansu yake, ɓuya suke su canza unguwa ko state don kar a je musu maula. Ni kuwa tsabar jaraba sai da na ƙwaƙulo gidan da tambaya, tun daga unguwarmu nake bin gidajen manya ko wani ya sani. Idan an ce me za ki yi sai na ce saƙo wasu za su kai gidan. Da haka aka gwada min gidansa, amma fa ba su cika zama a Kano ba. Kawai dai zan je na gani ko mai gadi. Kawai dai zan je na gani ko mai gadi na samu contact ɗinsa ya min hanya. Haka na faɗa napep sai gidan ɗan majalisar tarayya Abuja. Gidan kansa abin kallo ne saboda ya haɗu haɗuwa ta ƙarshe. Securities ko'ina a gidan har da mutane a ƙofar gidan 'yan maula. Haka na kutsa kai cikinsu tare da tambaya ko mai gidan yana nan. Suka ce ai rabon da ya zo Kano ma yau shekara 2 kenan. Baki na buɗe tare da mamaki, wani ciki ya ce sai ɗansa Yarima Bobo da ake aikowa da saƙon 'yan siyasa ana kawo musu. Yanzu ma shi muke jira ya fito, kin san shi akwai gadara da wulaƙanci. Sai ya ga dama yake fitowa ya ba mu saƙon honorable.
Nan take na ce ai ko sai na jira ɗan nasa don ubansa ko shi waye. Ina nan tsaye. Na gaji da jira har ƙarfe 2 a wajen na yi sallah saman ɗan kwalina. Wata mai tallan fura tana zaune a kusa, na ce ta dama min ta 50. Haka ta dama furar, ta sha nono mai kyau da shuga. Na ce juye min ita a leda ki kulle. Haka nan ta ɗaure min a leda na. Haka ta bani ƙaton ɗauri a furar leda na fura da nono. Na bata kuɗin, sannan na siyo yogurt 'yar 50 a leda ta yi ƙanƙara. Ina fara sha sai ga wani ɗan sanda ya ce Yarima ya ce ku shigo ya gan ku, zai wuce, flight ɗinsa ya kusa tashi. Da sauri mazan suka faɗa gidan yiwu, ni kaɗai ce mace, haka na danna kai ciki ina shan furata a leda. Yanda nake zuƙa kamar jariri ya kama nonon uwarsa, haka na lumshe ido ina tsotsa, ina tsotsa, malam babu ruwana. Muna shiga ciki nan na hangame baki wajen kallon irin haɗuwa na gidan, ba a magana. Saurayin muka hango chocolate da shi, ya haɗu sosai, ga kyau ga iya wanka, abin kallo. Yana ƙamshi, ya sha light blue shadda yana sheƙi. Ga motoci a gidan birjik. Muka ƙarasa gabansa, yana zaune a wata farar kujera yana faman yanga da gadara. Ido muka haɗa da shi, ya sha mamakin ganin har da yarinya haka. Dan a wajensa ba na sahun 'yan mata. Ya fara sauraron wasu, kawai muka ga security sun wani gigice sun nutsu waje ɗaya tare da buɗe gate. Jikinsu na rawa, sai ga wasu motoci dalla-dalla sun shigo gidan. Sun kai biyar, kamar na san motocin, ashe kuwa shi ne. Domin saurayi Ayan ne mai tashen kyau da naira. Gani muka yi Yarima ya faɗaɗa fara'arsa tare da miƙewa ya tarbi Ayan, da alama abokai ne. Har da wani tafawa suna dariya. Yarima Bobo ya ce amma kai ɗan iska ne. Ayan, tun safe ka ce za ka zo, ka san yau zan koma UK. Amma ka ɓata min time, yanzu na ɗaga flight ɗina sai 12 a.m. na dare. Murmushi Ayan ya saki cike da izza, ya ɗage masa gira ɗaya. Kana ya ce to ya aka yi ne man? Sauri ka gama da mutanen nan naku, ka san ba na son jira. Yarima ya ce ai kai ɗan iska ne, ga seat can kusa da mu. Ya zauna can nesa wata kujera ta 'yan gayu. Juice aka kawo masa yana korawa, a raina na ce Allah sarki talakawa, mu ko ruwa babu mai ba mu. Yarima yana ta ganin mutane yana sallamar su da kuɗi, sai ya ce please ku maza ne, ku yi haƙuri na sallami yarinyar can. Tunda mace ce. A raina na ce ashe yana da kirki. Dan ya ce ke zo na ji na sallame ki. Sai lokacin Ayan ya kalli inda nake, muka haɗa ido. Da mamaki ya kalle ni, lallai yarinyar nan wato har maula take zuwa gidan masu kuɗi saboda son kuɗi. Ko dai ba ta da iyaye ne oho? Yana gani na ƙaraso gaban Yarima. Ba tsoro na durƙusa gaban Yarima tare da cewa ina yini. Ya ce lafiya, tashi tsaye ki faɗi abin da ya kawo ki. Sauri nake, ina da baƙo. Ina durƙushe a gabansa kaina a ƙasa, kuma ina ta zuƙar furata kamar yarinyar yaye. Idan nai magana ɗaya biyu na zuƙi furata. Babu wanda bai yi dariyar abin da nake ba, kowa yana ganin ai yarinya ce. Shi kuwa gogon Ayan a zuciyarsa yake dariyar kwaɗayi. Kuma saboda ƙuruciya a gaban kowa ina mace, ko dai ba ni da hankali ne. Na karanta masa ciwon mahaifiyata, ya ji tausayina kuma lallai ya ga mu abin taimako ne. Sai ya ce jira ni a gefe, bari na sallami sauran. Ya na miƙe na koma gefe, Ayan ko kallo na bai ƙara yi ba. Har Yarima ya gama da mutane kaf suka tafi. Ya rage daga ni sai Ayan sai Yarima, ya ce zo ke. Da sauri na ƙarasa gabansu su biyu, ya ce ina babanki, ko ya rasu? Ba na so na faɗa a gaban Ayan wanda ke latsara, sai na ce sirri ne. Sai dai idan za mu koma gefe na faɗa ma. Murmushi ya saki ya ce to, ya miƙe ya taso. Na ƙara ƙasa da murya da raɗa na ce ɓacewa ya yi, ba a san inda yake ba. Kawai ko guduwa ya yi wa ya sani. Dariya Yarima ya ce to shi kenan, ki kawo takardun asibitin naki mu gani. Na ce to ai na ji an ce za ka yi tafiya. No, ki jira za mu fita da friend ɗina sai mu sauke ki, ki ɗauko takardun. A tsorace na ce tab, wancan masifaffen ne zai yarda? Kin san shi ne? Ya tambaya. Na ce ai na san shi, kullum sai ya mare ni idan ya gani. Murmushi ya ce to ki jira, ai mota ta za ki shiga. Murmushin da na yi shi ya tafi da imanin sai ya tsaya yana kallo na. Sai can ya dawo hayyacinsa ya ce ina zuwa. Ya koma wajen Ayan da ke ta faman cika yana batsewa. Ya ce kai Yarima, ka san fa ba na son jira, wallahi zan tafi. Ka tsaya, wallahi zan tafi, ka tsaya ku yi hirar. Ba class ba komai. Sorry, let's go. Ayan da mamaki ya ga na shiga motar Yarima.
Shi ma cike da takaici ya shiga tasa motar, suka ja muka bar gidan cikin zugar motocinsu. Sai da aka zo kusa da gidanmu suka tsaya, Yarima ya ce, "Yarinya, yi sauri ki ɗauko mana na gani." Ina fita na kwashe da gudu na ƙarasa gida. Na faɗa ɗaki na ɗebo kamar ƙiftawar ido na fito da wani gudun, kowa ya ganni sai ya tsorata. Ko wani abu ne ya biyo ni. Da gudu ina haki na kawo masa takardun, ya sauke glass ƙasa. Ya karɓa ya gani, tabbas da gaske ne. Nan ya miƙo min card ɗinsa ya "Ga namba ta nan na Najeriya da na waje, ki kira ni ki ji." Da sauri na ɗaga kai sama, ya zaro 10,000 ya bani ya ce, "Ga shi, ki siya wa mara lafiyar ko ruwa ne." Godiya ne na karɓa, Yarima ya ce, "Ki daina gudu kin ji yarinya, ba kyau mace tana gudu." Da ladabi na ce, "To, na daina, ai tsoro na ji kar." Sannan na juya na ɗau hanyar shiga gidanmu. Sai da na je bakin ƙofar gidanmu zan shiga, na juyo baya sai na ga motar Yarima sun yi gaba. Sai na Ayan yana kallon inda zan shiga kamar munafiki. Muna haɗa ido suka figi motar su fi suka ƙara gaba abinsu, ni ma na shige gida. Still dai ban gamsu da taimakon Yarima ba, saboda 'yan siyasa ba su da tabbas. A yi maka ƙarya ka ɗauka gaske ne, ka yi ta jira ana ja ma rai. Don haka kwana na ina tunanin cewar wane gida kuma zan je. Nan take na tuno da wani ɗan kasuwa hamshaƙin mai kuɗi a GRA, unguwar su Ayan. Har matsuwa na gari ya waye na tafi, ga kuma gidan wata mata nan ma na ji an ce tana taimakon talakawa. Sannan zan biya sakatariya ta unguwarmu wajen kansila Adamu mai tallafi. Ko Allah zai sa ya shigar da sunana cikin masu karɓar tallafin manoma na gwamnati. Kuma duk a goben zan je wani training shi ma, ko zan samu a ɗauki sunana cikin masu koyon sana'a. Idan ka gama a baka jari. Gaskiya gobe ina da tsare-tsare da yawa. Don haka ƙosai ma kaɗan na soya na bar wa su Minat komai. Tare da shiryawa yau ba hijab na sa. Tare da shiryawa yau ba hijab na sa ba, mayafi na yafa, na yi kyau. ‘Yar doguwar rigar material na sa, red and green, mayafinta green da takalmin roba ta baƙi. Amma na yi wa sallama, ta zuba min addu'a, sannan na fita da addu'a a bakina. Napep kawai na shiga. 8 a.m. daidai ina ƙofar gidan ɗan kasuwan nan mai kuɗi da ke unguwar su Ayan. Abin takaici, ba irin buga ƙofar da ban yi ba, amma ba wanda ya buɗe min. Asali ma mai gadin ne ya zo ya ce ai sun daɗe da tafiya ƙasar waje. Ba sa rayuwa a nan sai jefi-jefi. Haka na juya da niyyar tafiya, kwatsam sai ga 'yan matan gidan su Ayan su uku sun fito a cikin mota, da alama school ko wani waje za su je. Sun sha wanka da kyau suna shan kiɗa. Da sauri suka fito daga motar suka zo, ba ɓata lokaci suka fara dukana, ina ihu ni ma ina ramawa. Amma sun fi ƙarfina. Nan take ɗaya ta cire takalminta mai tsini ta ƙwala min a kaina. A akasi nan take na zube a sume, wajen na fitar da jini. Ba imani suka koma cikin mota suna murna sun rama abin da na yi musu. Suka shige mota. Ina yashi a ƙasa, ban san inda kaina yake ba sai ƙarfe 10 Ayan ya fito. Yau a mota ɗaya zai fita, shi ke driving ma. Kawai ya hango ni a ƙofar gidansu cikin mawuyacin hali. Mamaki ya lulluɓe shi, me ya kawo ni nan da sassafe? Ko dai aljana ce ni? A tsorace ya tsaya tare da buɗe motar, ya fito da ruwan roba ya watsa min. Nan take na ja numfashi na miƙe zaune a firgice ina dafe goshina wajen da jini ya fita. Miƙewa tsaye na ina jiri kamar zan faɗi, na ɗauki gyalena da kuɗin napep ɗina. Na fara tafiya ina kuka gwanin tausayi. Amma mara imanin ko a jikinsa, sai ma tsawa da ya buga min ya ce, "Me ya kawo ki nan again da safe?" Ko kula shi ban yi ba, na ci gaba da kuka na ina tafiya. Shiru ya tare da cewa yau sai na ga inda za ta ƙara zuwa. Ya shiga mota. Yana gani na shiga napep yana bi na a ɓoye ban sani ba. Tunaninsa gida zan je, amma ina, sai ya ga mai napep ya faka a gate ɗin wani makeken gida. Na biya napep ya tafi, na shiga ƙwanƙwasa gida. Ayan dai yana mota yana shan kallon ikon Allah. Mutum jini na zuba a jikinsa amma ba ta lafiyarsa yake ba, ta neman kuɗi yake. Security ne ya zo yana Turanci, "Where are you from?" To ni dai na gane me yake nufi, amma ba zan iya juya yaren ba. Sai na ƙaƙalo ƙarya na ce ni 'yar gudun hijira ce, daga wajen Nijar nake, wajen Hajiya na zo a tallafa min, mahaifiyata ba ta da lafiya. Lokacin da na ce haka, ashe Ayan yana bayana ya ji komai, har da yi wa gate man sigina ya yi shiru. Ni kuwa ban san yana wajen ba, sai na yi ƙarya a akasi. Abin da na ce wa friend ɗinsa Yarima Bobo daban, abin da na faɗa a nan daban.
Saboda ba na so na yi ta tona asirin gidanmu, shi ya sa ni a ganina idan na ce 'yar gudun hijira ce mahaifiyata ba lafiya, zan fi samun tallafi. Kuma ashe munafiki ya zo jin gulma. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.